Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 5. Shugaba ya ce, "Umaima, kin san wani abu ne? Dan gaya miki wata magana. In Allah ya kai mu gobe, tunda kin kalla gobe ba makaranta, dan zo ta bayan gidanku, kin gane? Dan tsaya da mota. Kina zuwa kawai ki buɗe kawai ki shiga, kin ji ko? Amma in za ki fito ki saka liƙaf, kin ji ko? Kawai sai ki zo ki shiga, kin ji ko? Akwai inda nake so mu je saboda ina so mu je mu ɗanyi wani abu, kin gane? Kafin nan zuwa yamma. Amma duk yadda za a yi ki san abin da za ki faɗa a gida saboda ina so na zo misalin ƙarfe 10 na safe, kin gane? Da mu kai zuwa yamma, kin ji ko?" Ta ce, "To shi kenan shugaba, babu damuwa. Dama ina so in je gidan su ƙawata ma ba ta da lafiya. In ya so da kawai sai in faɗa haka." Ya ce, "Ok, to shi kenan, kin yi kyan kai. Dan gaskiya wurin da kike so mu je ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci sosai gaskiya, saboda hakan ɗin ba ƙaramin daɗi zan ji ba in muka je." Ta ce, "To shi kenan shugaba, babu damuwa. To yanzu shugaba, za mu iya tafiya kenan?" Ya ce, "A'a, tukunna dai ya kamata ki ɗan ƙara mini minti 20 saboda akwai abubuwan da nake so na kammala wanda ban kammala ba." Ita dai Indo ba abun da take yi illa ido. Kawai ta zura musu ido kawai tana ta kallon su saboda tana ganin abun ne kamar sabo, kamar a mafarki. Ita har ga Allah ba ta taɓa tsammanin wannan abun daga gare shi ba. Sannan kuma asali ma ita ma Umaiman ɗin ba ta taɓa tsammanin tana ba da kanta haka ba. Amma sai ta kalla yadda shugaba yake ta faman shiganta, yake ta kara mata wutsiya, amma ko a jikinta illa ma kawai tana ƙara biye masa, tana ƙara wani ƙara ƙanƙame sa. Gaskiya wannan abun ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Amma ta yi shiru ta bar abun a ranta saboda in ta ce za ta yi magana ma, to me za ta ce? Ita dai wannan abun gaskiya sabon abu ne a wajenta saboda ita bata san wani ɗa namiji ba in banda yanzu da shugaba ya kusa shiganta, amma bai gama shiganta ba. Amma kuma yanzu ita fa ta ji tana son abun ɗin a ranta sosai saboda gaba ɗaya ta ji ƙasanta yana da fama mata ƙaiƙayi. Kamar ta ce wa shugaba, "Shugaba, don Allah ka ɗan ƙara min kaɗan," amma kuma ta dake saboda kunya. Ba ta so shugaba ya san cewa ita ma fa ta fara shiga hannu. Kawai dai ta danne zuciyarta saboda ba ta so wani abu ya je kuma ya dawo, saboda ita dai Indo tana tsorace gaskiya saboda bata saba ba. Ta haɗe magananta, shi kuma shugaba ya ce, "Umaima, kin san wani abu ne? Ya kamata mu ɗan ƙara jin ɗumin jikin juna fa kafin na rabu da ke, saboda wallahi ke ɗin ne kina da ni'ima sosai, kina da ni'ima, sannan kuma kina da ruwa yadda ya kamata." Ta ce, "Shugaba, mun fa jima a nan, kana ga ba abin da zai faru?" Shugaba ya ce, "Menene kuma zai faru? Ai ba abin da zai faru." Wannan kenan. Gefen ɗalibai kuma akwai wani matashin saurayi ɗan shekara 25 zuwa 26, sunansa Senior Man. Sunansa Sani ne, amma kuma ana mai laƙabi da Senior Man. Yana ta dube-dube a cikin makaranta, ya duba nan, ya duba nan, ya duba nan, ya duba nan. Bai kalla wacce yake nema ba. Wa ko yake nema illa budurwansa, wato Umaima. Ya duba Umaima, ya duba duniyan nan bai ganta ba. Ya rasa ya zai yi, ina zai fara, ina zai ƙara dubawa. Shi dai iya duba duniyar nan ya duba amma bai ganta ba. Ya ce, "To shikenan." Dama akwai wata ƙawar Umaima mai suna Hanne, wanda tana bala'in son Senior Man, shi kuma yana basarwa. Gaskiya shi baya son ta. Kawai dai ita ma dai babu laifi, tana da albarkatu sannan tana da dukiyar Fulani, babu laifi. Nan yana ta cikin cin maganinsa sai ya ji ana kiransa, "Senior Man, Senior Man, Senior Man." Yana juyawa, wa kuwa zai gani Illa Hanne. Ta ce, "A Senior Man, ya kake?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya garin?" "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Ina ƙawanki ne?" Ta ce, "Wallahi ban ganta ba ni ma ita nake dubawa." Ya ce, "Ok, ni ma wallahi na duba ta ban ganta ba." Ta ce, "Wallahi." Senior Man ya ce, "Kai, gaskiya yarinyar nan na bata ta tafi na yi asara. Tunda tana so na, ya kamata na yi aiki da wannan daman ɗin in samu in ɗan sha mintinta." Ya ce, "Hanne?" Ta ce, "Na'am Senior Man." "Ya mu je nan mana?" Ba musu ta ce, "To mu je mana Senior Man." Babu inda suka zame sai ɗakin ajiye littattafai wanda ba a cika ɗauko su ba. Don littattafai ne na practical irin na chemistry, physics, agri da sauransu. Nan suka zame saboda ba cika zuwa gun ba gaskiya. In kuka kalla an je gun ɗin, to gaskiya an je ɗaukan wani littafi ne mai muhimmanci. Nan suka zame da Hanne da Senior Man. Suna shiga, Senior Man ya ja ƙofan ya kulle. Ita dai Hanne bata ce komai ba, kawai dai tana bin shi da ido ne. Shi ko Senior Man ba kunya ba tsoro. Yana rufe ƙofar ɗin ya zo dab da ita ya ce, "Hanne, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a Senior Man, sai ka faɗa." Ya ce, "Kin bani soyayyarki tun ba yau ba, amma ni kuma ina ta basar da ke. Ba haka ba ne, ba na so ƙawanki ta fahimci abin da yake tsakaninmu ne. Shi ya saka." Ta ce, "In sha Allahu ni kuma za mu yi soyayya ta sirri. Babu wanda zai fahimci abin da yake tsakaninmu." Ya ce, "Ok, to shi kenan, ba komai. To yanzu me za ki bani na cikan soyayyarmu wanda zan gane cewa kina so na a duk yadda nake, sannan duk abin da nake da buƙata a wajenki za ki bani?" Ta ce, "Senior Man, ai ko me kake so in baka zan baka, ko kaina kake so in baka zan baka." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Wallahi Senior Man." Ya ce, "Ok, to shi kenan. Yanzu ina da buƙata." Ta ce, "Me kake da buƙata?" Senior Man ya ce, "Ki gane mana, kanki nake buƙata ki bani." Ta ce, "Na baka, kai duk abin da kake da buƙata." Senior Man ya ce, "Ha, da gaske kike?" Ta ce, "Wallahi da gaske nake, me a ciki? Ai kai nawa ne ai, wanda ya ce yana son ka, ai ya gama komai a rayuwa." Ya ce, "Ok, to shi kenan, ina so in ji ɗumin jikinki." Ta ce, "To shi kenan, babu komai ai." Senior Man babu abin da yake gani illa wannan ƙirjin nata da ya ɗago. Ya zura ma ƙirjinta ido yana ta faman lashe baki. Ita ma ko tana ta faman kallon shi ido cikin ido. Ƙarasowa ya yi ya ce, "To ki zo mana." Ta ce, "A'a, kai dai ka zo." Ya ce, "To shi kenan, tunda ba za ki zo ba, ni ban tafi abuna." Ta ce, "A'a, ga ni nan zuwa." Tana zuwa ko ya buɗe mata hannu ta shiga jikinsa, shi ma shiga jikinta. Suka rungumi da juna gam-gam. Wani shauƙi ne ta ji ya kama ta, shi ma ko shauƙin ne ya mamaye shi gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Wani zu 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 yake ji a jikinsa, ita ma kuwa hakan take ji. Nan fa Senior Man ya ci gaba da faman matse Hanne a jikinsa, yana faman matse ta sosai. Ya ɗauko bakinsa ya haɗa da bakin Hanne, ya kama ya ci gaba da tsotson bakinta kamar wanda ya samu wani minti irin na yaran nan. Ita ma ko martani ta fara mayar masa da shi saboda yadda take jin saƙonninsa suna isansa, suna shiganta sosai matuƙa, sun yi matuƙar kama jikinta sosai. Haka Senior Man ya ci gaba da faman shafa Hanne, yana faman shafa ta. A haka ya ja zip ɗin riganta na makaranta ya zuge shi. Riganta ya yi ƙoƙarin cirewa, ta cire masa saboda ta kalla kamar yana ɗan wahalan cirewa. Ya cire mata, ta cire masa da kanta. Me ko zai gani illa tantsa-tantsan dukiyar fulaninta, wato nonuwanta kenan, suna masa wani kallon ƙurilla. Ya ce, "Kai Hanne, na ba haka kike da dukiyar Fulani masu kyau haka?" Ta ce, "Senior Man kenan, ai na fi ƙawata ma dukiyar Fulani yadda ya kamata. Kawai dai ita dai tafin farin jini ne." Senior Man ya ce, "A'a haba, ai inda na kalle kin nan ai ba na tsammanin cewa ƙawanki Ta kai ki dukiyar Fulani haka? Ta ce, "To na gode Senior Man." Senior Man ɗaukan hannunsa ya mai tarin albarka ya fara gogawa akan na shanun Hanne. Yana gogawa akan dukiyar Fulaninta. Ita ma ko haba tana jin wani daɗi ne kawai yana ziyartar ta. Haka ƙafafuwansu ya kasa ɗaukan su. Zuwa ya ɗaga ta caɓat ya ɗora ta akan wani benci mai faɗi inda ake ɗora chemical ake gwaje-gwaje. Suka share kai gaba ɗaya ba komai a kai. A nan ya ɗora ta shi ma ya ci gaba da faman shafa mata dukiyar Fulaninta. Yana da faman shafa mata yana shafawa. Ya matsa wani laushi ne gaba ɗaya ya cika masa hannunsa. Ai a take Senior Man ya fara ruwa a wandonsa. Ya fara jiƙa wandonsa. Wandonsa ya fara jiƙewa. Ai kuwa da ya ga haka shi ma jan zip ɗin wandon shi ya cire. Daga shi sai shi. Ɗan ƙaramin wando ne kawai ya rage a jikinsa. Rigansa ma ya cire yayin da ita saboda ta fara takura masa. Ya ci gaba da faman matsa mata dukiyar Fulaninta. Ita ma hakan ta ci gaba da faman ƙara banƙaro masa. Nan Senior Man ya ɗauki hannun Hanne ya zura shi a cikin ɗan ƙaramin wandonsa ya ce, "To ni ma ki kama min abuna ko?" Ta ce, "To Senior Man." Ta fara kamawa kenan ta ga wandon nasa nan yana faman takura mata. Ta zuge shi ƙasa ta cire shi gaba ɗaya ta ci gaba da faman kama masa sandan girmansa wato wutsiyansa kenan. Tana da faman ja tana kamawa. Shi kuma ina Senior Man ai daɗi kamar da kashe shi. Ha ha Hanne, Hanne wallahi ina son ki, ina son ki Hanne, ha ina son ki Hanne. Haka ya ci gaba da faman latsa mata dukiyar Fulaninta. Daga bisani ya dawo da hannunsa kan cibiyanta yana shafa mata kan maranta da kan cibiyanta. Wani daɗi ne yake ta faman shiganta. Ina ai ya yi mata abubuwan da ita kanta bata taɓa tsammanin zai yi mata shi ba saboda yadda yake sarrafa ta kamar wani tsohon hannu wanda ya jima sosai ya ɗauki shekaru yana romantic ɗin mace. Gaskiya Senior Man ya san wurare. Haka ya ta tafiyan tsutsa a jikinta. Hamatanta ya ɗaga ya shafa mata gefen haƙarƙarinta. Ya shafa mata bayanta, ya shafa mata ƙasanta, singallinta, cinyoyinta tantsa-tantsa. Ya shafa, ya tsotsa, ya goga mata hannunsa ya goga. Ya ɗauko sandan girmansa ya shafa mata tun daga kanta har wuyanta ya shafa ya goga mata. Ita ko ina daɗi kawai take ji gaba ɗaya ya ɓata mata fuska da mani saboda yadda mani ɗinsa yake ta fita zui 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 zui. Gaba ɗaya shi ya rasa ma ta ina ma zai fara saboda daɗi kan daɗi abun da yake da buƙata a wajen Hanne. Gashi bai tambaye ta ba amma kuma daga tambayan ƙawarta ya samu duk wani abu wanda yake da buƙata. Yanzu shiganta kawai ya rage ya yi amma kuma bai shige ta ba haka kawai ya ci gaba da faman romantic ɗinta. Ya ɗauko bakinsa mai tarin albarka ya fara tsotson ƙasanta. Haba me kuwa za ta yi Hanne ban da ihu? Ha ha Sinoma, ha Sinoma, ha ha Sinoma, ha ta ƙanƙame Sinoma. Hanne ta ƙanƙame Sinoma sosai ta ƙanƙame shi saboda yadda yake tsuma mata ƙasanta. Ƙasanta sai wani tsuma yake yi ta ƙanƙame sa gangan. Ha Sinoma, Sinoma, ha Allah sarki duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Sinoma da kuma Hanne da kuma gefen shugaba da kuma ƙawar Indo. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa na buɗe sabon group ɗina na WhatsApp. Ga mai buƙata sai ya magana. Na gode. Ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello.
Sannan kuma ina so in muku wani albishir cewa littafin da muka tsaya a kan shi, wato Girman Zalmalulu, insha Allahu nan ba da jimawa ba yana nan a hanya zai dawo. Na gode. Kar ku manta, Girman Zalmalulu. Na gode.